نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. War ‘yan uwa musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abu Walid da ke sabuwar anguwan Domi Esloda, layin GRA, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa mai taken Sharhu Manzumatil Ha'iyya fi Aqidati Ahli Sunnati wal Jama'a na babban malami Abi Bakar Abdullahi ibn Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah, sharhin babban malami Mufti al-Am Sheikh Salih bin Fawzan al-Fawzan rahimahullah. Muna fata Ubangiji Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai, ya kuma datar da mu da faɗin daidai, ya raba mu da sharrin zamiya, ya raba mu da sharrin hasada. Allah madaukakin sarki ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Insha Allah ta'ala za mu tashi kan sharhin, ina ga baiti na 8 ne ko? Baiti na 10, kan baiti na 10 ne. Wa qad yunkiru al-jahmiyyu aidan yaminahu wa kilta yadayhi bil fawadili tanfahu. Baiti 10 kenan. Daga mun kwana biyu ba mu dan karanta ba, bari mu karanta baituka din zuwa kan na 10 din insha Allah ta'ala, daga nan sai mu daura. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka faɗa, daga lokaci zuwa lokaci insha Allah ta'ala za mu dinga karanta wa'annan baituttuka domin ɗaliban ilimi masu bibiyan abubuwan su ji yadda ake rera abun. Allah ya datar da mu. Mala ya ce matnul manzuma alha'iyya. Tamassak bi hablillahi wattabi'il huda ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودم بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح، وقل غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا، ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا، ولا تقل القرآن خلقا قراءة، فإن كلام الله باللفظ يوضح، وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح، وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. وقد ينكر الجهمي أيضا وقد ينكر الجهمي هذا وإن دنا مصداق ما قلنا حديث مصرح، رواه جرير أم مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح.
وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفح. وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمدح. إلى طبق الدنيا يمن بفضله فتفرج أبواب السماء وتفتح. Ina ga wannan shine kan baiti na 12. Sai mu koma cikin karatunmu insha Allah. Kamar yadda muka faɗa, za mu tashi kan baiti ne na 10 daidai. Yadda malam ya yi babi wa baitin da za mu karanta, ya ce mazhabul jahamiyya fi yadayi Allahi azza wa jal. Mazhaban jahamawa, kaman ka ce tijjanawa na zamani, fi yadayi Allahi azza wa jalla, akan hannayen Allah guda biyu, wato ainihin wanda yake Allah shine maɗaukaki kuma mabuwayi. Sai ya ce baiti na 10: wa qad yunkiru al-jahmi aidan yaminahu wa kilta yadayhi bil fawadil tanfahu. Malam ya ce ash-sharh, ma'anan wannan magana cewa wa qad yunkiru al-jahmiyu, kana iya samun mai aqidan jahamiyanci yayi inkari aidan yaminahu, inkari akan hannun daman Allah maɗaukaki, wakilta yadaihi, wanda shi Allah maɗaukaki hannayensa guda biyu duka dama ne. Allah bai da hagun da dama kamar yadda naka yake. Shi Allah madaukakin sarki yana da hannu, amma hannayen duka dama ne. Ina ba ta an gane. Kuma wa'annan hannaye bil fawadili tanfahu, cikin falala a buɗe suke wajen kyauta. Shi yasa tun farkon duniya Allah yake raba arziki. A satin nan ma zaka samu akwai wanda zai kuɗi, ko makwabcinka ko kaninka ko yayanka, kuma kuɗin bai kare ba. Haka ne, Allah na raba arziki. A satin nan wani zai talauci. To shi Allah madaukakin sarki haka lamarinsa yake, yana raba arziki. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah na raba arziki ba tare da mene, da lissafin wani ba. Ina fata an gane. Sai malam ya ce ash-sharh, ma'anan sharhin wannan magana shine al-jahamiyyu, masu aqidan jahamawa, huwa alladhi yakunu ala madhhabi Jaham bin Safwan, shine wanda yake kan tafarki da tsari da matafiya irin na Jaham bin Safwan. Mun yi tarihin sa satin da ya gabata, wancan satin, in ba ku manta ba. Sannan mun faɗaɗa karatu a kansa mene a karatun Khalqu Af'al al-Ibad. Mun yi karatu mai tsayi akan tarihin shi Jaham din da tarihin Ja'ad malamin sa da yadda aka kashe su dukkaninsu, wanda dukkaninsu su ne malaman yan dariƙa, su ne kakannin malamai na yan dariƙan Tijaniya. Shi Ja'ad malamin Jaham din, wanda ya kakan masu aqidan Tijaniya, yankan rago aka masa aka kashe shi. Shi kuma ɗayan Jaham din, ɗalibin da ya zo ya yaɗa aƙidar, shi ma ku yayi ƙoƙarin yi ma wata gwamnati aka kashe shi. Kamar yadda kaga ai yanzu akwai wani malami cikin malaman ɗariƙa da ake zargin sa da ƙoƙarin yin ku addu'an ku a ƙasa, a cikin ƙasa ko yawa. To irin haka shine sai ya ce alladhi akhadha madhhabahu 'anil Ja'd bin Dirham, wanda shi Jaham bin Safwan ya karɓi wannan mummunar aqida ta shi ne daga wane? Daga wato ainihin Ja'ad bin Dirham, wanda dukkaninsu mun yi tarihin su a satin da ya gabata. Sai malai ya ce wa qaulun nazim, faɗin mawallafin littafin cewa rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama. Da wannan littafi fa kaga in yanzu ka ji ana yin karatun sa sai ka zata a cikin shekarun nan aka buga shi. Wannan littafin yana da shekara 1100 da wani abu. Da wanda ya wallafa littafin ya rasu a shekara ta 316 da 16. Shekara 316 bayan, shekara ta 316 bayan hijiran annabi ya rasu. Yanzu muna shekara ta 1440 da nawa? Da bakwai. Shekaransa nawa? Shekara dubu da nawa da rasuwa? Da kusan 200 ne.
Shekaransa kusan 1200 da rasuwa, amma in ka ɗauko karatun kana sai ka ji kamar jiya aka yi. To shi aqidan Ahlus sunna haka yake. Abinda ake so malamai su koma kenan, su taru su yi ta karantar da mutane, ba su yi ta haya gaga tsakaninsu ba, ko ku yi ta kirkiran abin da kun san malaman da suke ƙoƙarin bibiyan Allah in sun ji ba za su yi shiru ba. Ai so da yawa sai sun yi abu muke yin magana, su suke fara tsokanan mu. Da zaran mun ga hotonka da na bidiya da mu yi magana. To kana so a zauna lafiya, baka son hayaniya, baka son mu yakushe ka, to kar ka je kai abin da ya kamata mu yakushe ka. Ina fata an gane ai. Kar mu ga hotonka da dan bid'a. Yawa, kar ka fito sunnan da ka san annabi ya yi ta, sannan kuma bayan haka wannan abun aiki ne na magabata sama da shekara 1000 tun kafin ka a aifi kakan kakan kakanka. Wannan abun na nan a addini kuma na nan a cikin littattafan musulunci. Kai yau kawai sai ka fito, duk waɗancan magabatan ka fi su fahimtar addini. Yau kai ka je ka yi digiri ko kai professor ne, an baka shahadatu zur na ƙarya a wata jami'a, ka zo ka je ka ce wannan sunnan wai yanzu zafin kai ne ita. To nan ne kuma za mu fitar da mene, za mu gware ka da hujja ka zauna. To ai matsalar mu da su kenan dama kullum. Idan da za ku mana adalci, kullum in kuka duba, ba fa mu muke fara takalo magana ba, su suke farawa. Mu kuma da mun ji, to dama Allah ya yi mu ne domin mu kare addinin. To muna ji duk ƙarancin abin da ka yi sai mun yi magana. In ba ka son magana mu sai ka ja bakin ka kai shiru, ka koma ka ɗauko yadda su Imamu Malik suka rayu, su Imamu Ahmad bin Hanbal, su Imamu Shafi'i, shi ke ne ka zauna lafiya. Ba wanda zai ce maka wani abu. Wallahi kariya ma za mu koma muna baka. Wallahi inda shugabannin ƙungiyar da za su koma asalin sunna ne a gaban su, ba kwaram, ba zubar da kiman addini, na rantse da Allah ba wani wanda ya isa ya taba su wallahi face sai mun ba su kariya dukkan su bi misra'aiha. Yawa, kurakuran da suke sai mu yi ta addu'a Allah ya ba su ikon gyarawa. To amma abin da ganganci a ciki, wani lokaci da ganganci a ciki, kana ji kana kallo za a zo a nemi a bata addini, kuma sai ka ja bakin ka kai shiru, kaga ba zai yiwu ba. Mu mun riga mun san manzo Allah ya faɗa, iza zahara al-fasad wa sakata al-alim fa alaihi la'natullah. Idan fitina ta bayyana, malami na ji yana gani ya ja bakin sa yayi shiru, to Allah ya tsine masa. Shi yasa zaka ga ba ma shiru, ba za mu iya shiru ba kuma. Yawa ma hutu na nan na zuwa, za ku huta. Duk ranar da muka shiga rami kun huta, sai Allah ya ɗauko wani kuma. A yaka abin yake, sai Allah ya ɗauko wani wanda ya fi mu zafi, ya fi mu raɗaɗi, ya fi mu gashi, ya fi mu faɗan bakar magana, haka ba sauƙi. Idan matuƙar kuka ce ba za ku bar addinin Allah ya huta ba, a yi sunna jama'a su zake su yi sunnan annabi ba, sai kuna kawo masa mene tasgaro, sai kuna kawo masa kwanciyar hannu, to wallahi tala Allah ya tajarabtan ku da ire-iren mu kenan. Shine a an ka cire ai iya jarraba malaman capacity ire-iren mu ne, ba sa iya bacci malam. Shine duk wani abin da suke so su yi ba sa tsoron Allah akai, suna tunanin waɗannan yaran ka rasa yadda da kai da su, waɗannan yara ba sa jin maganan kowa. Yawa shine. To Allah ya kyauta. To wallahi hanyar da da ku yi mu ji maganan ku kawai, wallahi mu mutunta ku, mu kimanta ku, wallahi hanya ɗaya ne. Da Allah ku daina kawo kwanciyar hannu a harkan addinin musulunci. Duk wani abin da kuka san na sunna ne, kada ku zo ku mai da shi kauyanci a yau. Wallahi za mu mutunta ku, ba mu da matsala da kowa wallahi. Ba wani mutum da muke da matsala da shi. Yawa da ya wuce kawai matsalan ka taɓa addini mu samu matsala da kai, iyakar ta kenan. To ka bar addinin ya sarara, ka bar sunna lokacin ta ne ta yi ta sha iska. Yawa a bar matasa su shiga cikin sunna, su ɗangala wandonsu, kar a ebe su ‘yan zafin kai, su ajiye gemunsu normal, su kori wato bid'o'i a cikin auratayyansu. Taron ɗaurin aure na shirme ɗin nan a gaya musu ba addini ba ne, su koma kan addinin annabi. Kowa ya yi addini irin na annabi sai mu zauna lafiya. Wallahi kowa zai zauna lafiya, ba wani abu. Yawa in ka tafi wajen kwaram ɗinka, kar ka bari a yi bidiyon ka, kar ka bari a ɗauki hotonka, ka je ka kai can ba mu ma sani ba, in ba mu gani ba ba ruwanmu da kai. Shikenan. Yawa ka je wajen wani malamin ɗarika kuna cin mushen ku tare, ɗan tsubbace tsubbace kukan ɗan taɓa, ɗan zuwa yawon wajen 'yan siyasa kukan ɗan taɓawa tare, to ku je can ku karata, ba ruwanmu da kai. Ba ma wanda zai ji maganar mu ba mu ma gani ba, amma kar ka bari a yi bidiyo, kar ka bari a yi hoto, dan muna gani to za mu yi magana, tunda mu ba yaran ka bane. Shi ne ai.
To matsalar kenan, kullum matsalar kenan dama ai. To a gyara wannan matsalar, wallahi za a zauna lafiya. Na jima ina faɗan wannan magana. Duk shugabannin da ake cewa ana hawa kansu, ana wane ne, a bijimayen malami, amalan malamai ne, wane ne wane ne, su daina yin abubuwan da zai jawo ƙananan malamai su hau kansu. Shikenan za a zauna lafiya. Shine wai Bature me yake cewa? "Respect yourself if you want somebody respect you." Idan kana son wani yayi respecting ɗinka, to kai ƙoƙari kai maintaining dignity naka. In kai maintaining dignity naka, to kowa zai respecting ɗinka. Shikenan, ba wata matsala, wallahi za a zauna lafiya. Mu matsalar mu kenan dai, mu dai ba ma so ne a taba sunna. Duk karancinta ana tabawa, zuciyar mu tafasa yake yi. Sai ka zagi mahaifinmu ba mu ji zafi ba, amma wallahi kana taba sunna za mu fidda faratun zaki a kanka. Shine matsalar. Allah ya sa mu gane. Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen waɗannan matsaloli gaba ɗaya. Malam ya ce wa qaulun Nazim rahimahullah, faɗin Nazim, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya ce wa qad yunkirul jahamiyyu, mai aqidan jahamawa zai yi inkari, ya'ani atba'u Jaham, magoya bayan Jaham, yunkiruna al-asma was sifat, su ne wanda suke kora sunayen Allah da siffofinsa. Kaga mu kuma ba za mu ji mu yi shiru mu rabu da su ba, haka ne? Wa hadha min madhhabihi al-khabis, wannan yana cikin matafiya, yana cikin tafarki mummuna na wane? Na wato ainihin Jaham bin Safwan, shine kora sunayen Allah da siffofinsa masu kyau. Wa illa falahu madhhabun qabihun fi iddati masail, yana da wato ainihin mazhaba mummuna a cikin matsaloli da yawa a cikin matsalolin addini. Shi Jaham bin Safwan din yana da wannan. Wa minha inkarul asma'i was sifat, daga cikin su ne akwai wannan inkarin sunayen Allah da siffofinsa, wanda duk wanda ya inkarin sunan Allah da siffofinsa aka masa nasiha ya ji tsoron Allah ya ƙi ya bari, kaga kafiri ne, zai kai ka zuwa ga kafirci, zandakanci ne, aqidan zandakanci ne wannan. Wa qawluhu, ya ce da maganarsa, wa qad, faɗin sa qad, hazihi litahqiq, kad ta zuwa ne a nan wajen litahqiq, domin ta tabbatar da haƙiƙanin cewa lallai wannan aqidan mai ita ba fa kan daidai. Mislu qad qamati salatu, kamar misalin qad qamati salatu, qad qamati sala, haƙiƙa haƙiƙa an tsaida sallah fa, haƙiƙa an tsaida sallah, ku zo zuwa ga sallah. Wa minhu qawluhu ta'ala, irin wannan kantin ne faɗin Allah madaukakin sarki, laqad sami Allahu qawlan ladina qalu, haƙiƙa Allah ya ji faɗin waɗanda suke cewa inna Allaha faqirun, lalle Allah wai talaka ne, wa nahnu agniya, su su ne mawadata. Allah ya ce sanaktubu ma qalu, da sannu za mu rubuta abin da suke faɗa. Ai qad ta'ti litahqiq, qad tana zuwa ne domin ta tabbatar da haƙiƙanin abin da yake akwai. Wa huwa al-muradu huna, shine abin da ake nufi da shi a nan. Wa ta'ti litaqlil, tana zuwa kuma domin mene? Karantawa. Kad tana iya zuwa ta zo domin ta gwada haƙiƙanin abu, kuma takan zo a yaren Larabci domin ta tabbatar da mene? Ƙarancin abu. Mislu, kaman ka ce kad yajudul bakhil, da yiwuwar mafi karanci ne a samu marowaci yayi me? Yayi kyauta. Marowaci kyautansa aka fi tunani ko rowarsa? Rowarsa. An gane wannan kenan. Sai ya ce hazihi littaqlil, kada a nan wajen ta zo ne domin karantawa, ƙarancin kyauta a hannun wa? Marowaci. Malam ya ce wa hiya huna laysa littaqlil, amma abin da ta zo da shi a nan na wa qad yunkiru ba ta zo ne domin ta gwada ƙarancin inkarin da suke ba, a'a, ta zo ne domin ta tabbatar da haƙiƙanin inkarin su akan me? Akan sifofin Allah, akan sunayen Allah. Saboda haka ka kiyayi aqidan korewa Allah siffofinsa ko kuma mene? Ko sunayensa. Dan ba kai da ka gwada wa Allah ga abin da ya kamata yi ba, ba kuma kai da ka ce masa ga inda ya dace ba. An fahimci wannan? Allah ya sa mu gane. Yace hazihi litahqiq, wannan ta zo ne domin litahqiq. Yace wa hiya huna laysa litaqlil, wannan bata zo domin karantawa ba, innama hiya litahqiq, ta zo ne domin haƙiƙantar da abun. Kama fi kauli ta'ala, kamar da Allah yake fada, qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqin, haƙiƙa Allah ya san masu nokewa daga cikin ku, haƙiƙa Allah ya san masu nokewa daga cikin ku suke zuwa filin yaki, fagen yaki. Hazihi litahqiq, wannan ta zo ne domin ta tabbatar da haƙiƙanin abun.
Qauluhu ta'ala, qauluhu aidan, faɗin shi mawallafin littafin da yake cewa aidan, wa qad yunkiru al-jahamiyyu aidan yaminahu. Aidan ai kama ankaru ru'yat Allah, yana nufin cewa kamar yadda jahamawa suka kore bara'a ga Allah ba a lahira, fa innahu aidan yunkiru isbatal yadaini lillahi azza wajal, kama haka ne suke kore tabbatar da samuwar hannu wa Allah madaukakin sarki, hannaye guda biyu. Duk wanda ya inkarin ba za a ga Allah a lahira ba, aka masa nasiha ya kasa ganewa, to wannan kafiri ne yayi inkari akan wannan. An gane? Duk wanda kuma yayi ya tabbatar da ana ganin Allah a nan duniya, aka masa nasiha yayi inkari, ya gane, ya fahimta, karatun ya fita masa fes, ya ƙi ya ɗauka, wannan shi ma kafiri ne. Dan a nan duniya ba a ganin Allah. Allah ya faɗa: la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful khabir. Allah madaukakin sarki shi gannai ba sa cin masa, amma yana ganin gannai. Allah na ganin, amma kai baka saka ga Allah ba. Saboda haka duk waɗanda ake sa su a halwan nan, kaji mutum ya zo ya ce ya ga Allah, to me ya gani? Tunku ya gani, ba Allah ba ne wannan. Ba ganin Allah a nan duniya, bai yiwa ka ga Allah, baka isa ba. Ina fata an gane. Kazalika kuma a lahira, amma aqidar mu ne cewa za a ga Allah. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, za a ga Allah. Saboda haka a lahira akan ga Allah, amma a nan duniya fa bai yiwa ka gan shi. An ji wannan? Wannan kenan. Saboda haka sai ya ce wallahi jalla wa ala, Allah madaukakin sarki mabuwayi wanda yake maɗaukaki, lahu sifatun zatiyatun, yana da sifa ta zati, mislu al-yadaini, kaman hannaye guda biyu, wal wajhi, da fuska. Allah na da hannu, Allah na da fuska. Wal qadamaini, Allah madaukakin sarki yana da mene? Yana da wato ainihin kwabri. Wal asabi'i, Allah na da yatsa. Walahu sifatun fi'liyatun, Allah kuma yana da siffa na aiki. Duk abin da Allah ya ce yana da shi, Qur'ani ya zo da shi, to ka bar wannan abin yadda yake. Mislu an-nuzuli, kaman saukan Allah. Allah madaukakin sarki ya ce yana sauka ƙasa ta nawa? Yana Allah madaukakin sarki yana sauka sama ta ɗaya, ya tambaya ina mai nema a bashi. Walistiwa, daidaiton Allah akan al'arshi, wal kalami, da maganan Allah, wal khalqi, da halitta. Wannan dukkanin su sifa ce fi'iliya. Dukka tabbatar wa Allah wa'annan, sai ka zauna lafiya. An gane wannan? Kar ka zamo kana da aqida irin na jahamawa, suna inkari akan abin da Allah ya tabbatar wa kansa shi. To wannan aqidan ita ce aqidan yan Tijjaniya a yau, yan ɗarikan Tijjaniya, aqida su kenan. Allah ya sa mu gane. Wa kullu ma jaa ad-dalil bi isbatihi lillahi min sifati dhati, sadaka duk abin da dalili ya zo, nassi ya zo a cikin Qur'ani ko hadisi na siffan Allah madaukakin sarki, fa innana nuthbituhu lillahi azza wa jal, to mu muna tabbatar da wannan abin wa Allah madaukakin sarki, khilafan lil mu'attilati alladhina yanfuna asma Allah wa sifatihi, sabanin waɗanda suke jahamawa ne, wanda suke kore wato ainihin sunayen Allah da siffofinsa. Wa ala rasim aljahamiyya, musamman shugabannin su jahamiyya, wa khilafan lil mumassilati, kuma sabanin masu kamantawa, alladhina yaquluna fil isbat, wanda suke wuce iyaka wajen tabbatar da wa Allah madaukakin sarki abin da ya tabbatar wa kansa shi, su kuma sai su dinga siffatawa da dan adam. Allah ya ce yana gani, sai su dinga kallon kamar idan mutum ne. Allah ya ce yana ji, sai su dinga ji kamar yana da kunne ne. Subhanallah. Yanzu ai wato in aka ce maka akwai tsuntsaye da yawa waɗanda suna ji, tururuwa tana ji, in ka sa ƙara a cikin gidansu ai za su fito ko su watse, ko in ka taɓa ta za ta ji. Amma aka matse ka ka ce gwada kunnen tururuwa, za ka yi gwadawa? Eh, to haka ne. Kyankyaso yana ji kuma yana gani, za ka gwada irin kyankyaso ne yana buduwa irin naka? Eh, yana rufuwa yana buduwa irin naka? Sauro yana ji yana gani, amma ka taba kama sauro ko ka buge shi kaga idanunsa? Eh, za ka ga idon sauro? Yawa. To amma yana gani, ganin sauro ma ya fi ka gani, saboda shi yanzu wani albarka ko in ce wata hikima da Allah ya ajiye jikin sauro, kamar yadda scientists Scientist ɗin nan suka yi bincike shine lokacin da ya hange ka yake so ya tsotsi jininka, kai tsaye da ya zo kanka fa, ganinka kawai da yana iya tantance blood ɗinka, kai wani gida kake kuma ina ya kamata ya kafa abin domin tsotsa. A take duk a lokaci guda yake wannan aikin, ba tare da scanner machine a jikinsa ba. Kai sai an ebi jinin an tafi lab, an je an duba shi, duk lokaci guda Allah ya masa. A lokaci guda zai ebi jinin, a lokaci zai tantance shi, a lokaci guda zai zuƙa. Allah kenan mala. Ina fata an gane. To wannan kenan. Saboda haka Allah da aka ce maka na gani, to ka daina kamanta shi da mutane. Allah da aka ce yana ji, ka daina kamanta da jin mutane. Allah da aka ce na da hannu, karka ce irin hannun mutane ne. Ba ruwanka. Allah na ji, Allah na ji. Allah na gani, Allah na gani. An ji wannan? Wannan kenan. Sai ka huta wannan. Yace hatta yushabbihu sifatillahi bi sifati khalqihi, sai suka koma suna siffanta, suna kamanta siffan Allah da siffan halittunsa. Fahum ala tarfai naqidin, su din sai suka tsaya akan wato matsaya guda biyu na warwara. Su ba su kore ba, amma kuma sun kamanta da wa? Sun kamanta da na ɗan adam. To su ma ba akan daidai suke ba. Da ya kamata ne tunda ba su kore ba, to su tsaya akan me? Su tsaya akan siffan da ya dace, sai su bar wa Allah abin da ya siffanta kansa da shi. Yace wa haula igalau fil isbat, wa'annan sun wuce iyaka wajen tabbaci wa Allah, hatta shabbahu Allah bi khalqi, ya suka siffanta Allah da halittunsa. Wannan kenan, suka siffanta Allah da halittunsa. A ya ce wa fa haula'i galaw fi tanzihi, wa'annan sun wuce iyaka wajen tsarkake Allah. Wai garin tsarkake shi ne sai suka kuma kore, sai suka kamanta shi da mutane. Hatta nafau wanda suke kai garin tsarkake shi, sai suka kore sunansa da siffansa gare shi, wai kar yi kama da mutane. Su kuma wayancan wa haula galau fil isbat, wayancan kuma su sun wuce iyaka wajen tabbatarwa. Hatta shabbahu Allah bi khalqi, sai suka siffanta Allah da halittansa. Dukkaninsu ba kan daidai suke ba. Su waye suke kan daidai? Wa Ahlus sunnati wal jamaa. Ahlus sunna wal jamaa wisatun bainal fariqaini, sune suke tsaka-tsakiya tsakanin tawagan biyu. Fayusbituna Allah, fayusbituna lillahi ma asbatahu li nafsihi min sifati dhat wa sifati al af'al. Saboda haka suke tabbatarwa Allah abin da ya tabbatarwa kansa shi daga cikin siffa na zati da siffa na aiki. Khilafan lil mu'attila, sabanin waɗanda suke korewa Allah isbatan bila tamsilin, kuma suke tabbatarwa Allah ba tare da sun kamanta shi tare da kowa ba. Khilafan lil mushabbihati, sabanin waɗanda suke kamanta Allah. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya faɗa, laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah baya kama da kowa, shine wadda wa huwa as-sami'u, shine mai ji, al-basir, wanda yake mai gani. Saboda haka fa qawluhu laysa kamislihi shay'un, faɗin Allah baya kama da kowa, hadha raddun alal mumasila, wannan raddi ne ga waɗanda suke kamanta shi da wasu. Wa qawluhu wa huwa as-sami'ul basir, amma faɗin sa, faɗin Allah madaukakin sarki wa huwa as-sami'ul basir, hadha raddun alal mu'attila, wannan raddi ne ga waɗanda suke korewa Allah ji da gani, raddi ne gare su. Malai ce to hadha madhhabu ahli sunnati wal jamaa, wannan shine matafiyan ahli sunna wal jamaa. Wallahi jalla wa ala lahu sifatun zatiyya, Allah yana da siffa na zati, wa lahu sifatun fi'liyya, yana da siffa na aiki, kalistiwa'i, kaman daidaiton sa kan al'arshi, wan nuzuli, da saukan da ya dace da shi, wal khalqi, da halitta, wal rizqi, da azurtawa, wal kalami, da magana. Kullu dhalika min sifati af'alihi azza wa jal, duk wannan yana cikin siffan aikin Allah ne maɗaukaki. Saboda haka Allah madaukakin sarki duk ya keɓanta da wannan. Wa min sifatihi dhatiyya, yana daga cikin siffan Allah na zati, al-yadani, hannaye guda biyu. Allah yana da hannaye guda biyu. Wa qad jaa isbatuhuma fi kalamillahi azza wa jalla, haqiqa tabbatar da su ya tabbata a cikin wato ainihin maganan Allah. Wa fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma sunnan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ka qaulihi ta'ala, kaman faɗin Allah madaukakin sarki. Allah ya ce was samawati matwiyatun bi yaminihi, was samawati matwiyatun bi yaminihi. Allah madaukakin sarki zai nada sama, sama naɗaɗɗiya ne a hannunsa na dama. To ka gani, wa qauluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, qala ya iblisu, Allah ce ya kai iblis, Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya? Me ya hana ka kayi sujjada wa abin da na halitta da hannuna, inji Allah. Saboda haka hannaye na guda biyu, sai Allah ya ce bi yadayya, hannaye na guda biyu. To abin da ƴan ɗariƙa suke yi, ƴan Tijjaniya da su da jahamawa zandakawa, sai su ce a'a, ba hannun Allah ba, kar ka kuskura ka ce Allah na da hannu, zaka kamanta Allah da mene? Da mutum. Sai su ce ai bi yadayya, sai su ce ai bi qudratillahi, da kuduran Allah. To kaga a nan ne suka samu matsala. Idan ka ce Allah ya ce bi yadayya, hannaye na guda biyu, sai ka ce za a kamanta Allah da mutum, saboda haka kar a kuskura a ce Allah na da hannu, sai ka ce da kuduran Allah, da ikon Allah. To ai Allah ya ce bi yadayya, hannaye na guda biyu. To kuduran Allah guda biyu ne kawai? Ikon Allah guda biyu ne kawai? Eh, ko kuma a'a, ikon Allah suna da yawa? To shine raddin da za a musu. Malai ce fil hadisi, hadisi Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce yadullahi mala'a, hannayen Allah cikakku ne, saha al-laili wan nahar, suna kyauta a yalwace cikin dare da wuni. Allah na kyauta a yalwace cikin dare da wuni. Wa gairu zalika min al-ahadith sahihati, da wanda ba wannan ba na hadisi ingantacce, allati fiha isbatul yadaini, wanda a cikin su akwai tabbatar da hannaye biyu wa Allah. Wal yadi lillahi azza wa jal, hannu na Allah ne, hannu ga Allah madaukakin sarki, Allah na siffantuwa da wannan. Ala ma'anahuma al ma'ruf fil lugha, akan ma'anansa da yake wato ainihin tabbatacce a yaren Larabci. Saboda haka malam ya ce fahuma yadani haqiqatani, su hannaye ne guda biyu wanda suke tabbatattu, lakin laysa taka yadai al makhluqin, sai dai ba kaman irin hannayen mutane ba ne. Bal huma yadani taliqani bi jalalillahi wa azamatihi, su din wato ainihin hannaye ne da suka dace da wato ainihin buwayar Allah da kuma girmansa. La ya'lamu kayfiyatahuma illa Allah jalla wa ala, ba wanda ya san yadda suke sai Allah madaukakin sarki, dan ba wanda ya taba ganin sa. Sadaka malam ya ce fa nahnu, mu, nusabbituhuma ala ma'anahuma alhaqiqi, muna tabbatar da su ne akan ma'anansu da yake tabbatacce. Wa nanfi anhuma at-tamthila wat-tashbiha, muna kore kamanta su, muna kore kuma misalta su. Fala yushbihani yaday al-makhluqi, ba sa kama da hannun halitta. Hadha huwa mazhabu ahli sunnati wal jamaa, wannan shine matafiya tafarkin Ahlus sunna wal jamaa, cewa ba sa kamanta hannun Allah da hannun wani. Wannan kenan. Tamashiyan ala kitabillah, domin tafiyan da suke akan littafin Allah, wa ala sunnati rasulillah, da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato ani sha'nuhum fi dhalika sha'nuhum fi baqiyati al-asma'i was sifati lillahi azza wa jal. Wato ainihin al'amarin Ahlus sunna akan wannan al'amarin na wato ainihin tabbatarwa Allah irin abin da ya tabbatarwa kansa da shi, haka al'amarin yake akan sunayen Allah da siffofinsa gaba ɗaya. Amma ahlu ta'til, amma masu korewa, alladhina yanfauna al-yadaini anillahi jalla wa ala, wanda suke kore hannu guda biyu wa Allah maɗaukaki, kama yanfuna anhu sa'ira sifat, kamar yadda suke kore masa sauran siffofi. Fa innahum yu'awwiluna al-yada bi ma'ana al-qudra, su suna juya ma'anan hannun Allah sai su ce ikon Allah ne. Duk wanda ka ji yana magana kan hannun Allah, maimakon ya ce hannun Allah ne sai ya ce ikon Allah ne, ka san dan bid'a ne. Aw bi ma'anan ni'ima, ko su ce ni'iman Allah, ko su ce ni'iman Allah. To ni'iman Allah guda ɗaya ne ko ni'iman Allah guda biyu ne? Allah madaukakin sarki ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, idan kuka yi yunkurin ku irga ni'iman Allah akan ku ba za ku iya irgawa ba. To ni'iman Allah guda biyu ne? Da Allah ya ce wato ainihin lima qala ya iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me yasa ba za ka sujada da abin da na halitta da hannuna guda biyu ba? Shin in ka fassara wannan hannun da sunan ni'ima, shin ni'iman Allah guda biyu ne? A'a, ni'iman Allah suna da yawa. Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Yawa.
To saboda haka wannan fassara ce mummuna. Yace yu'awwiluna bi ma'anal qudra, suna juya ta da ma'anan iko. Fa yaquluna ma'ana lima khalaqtu bi yadayya ay bi qudratayya. Me yasa ba za ka yi sujjada wa abin da na halitta da iko na ba? Wannan ba fassara mai kyau ba ne. Faɗi cewa me yasa ba za ka yi sujjada wa abin da na halitta da hannuna ba, shine daidai abin da Allah ya faɗa. Fa yuqalu lahum, saboda haka sai mu ce musu Allahu jalla wa ala dhakara al-yadaini, Allah madaukakin sarki ya ambaci hannaye guda biyu bi lafzi tasniyati, da lafazin mene? Guda biyu. Fa halillaha jalla wa ala lahu qudratani aw qudratun wahidatun? Shin Allah madaukakin sarki kuduransa guda biyu ne, ikonsa guda biyu ne, ko kuma guda ɗaya ne? Ku faɗa. Yace fala yujadu illa jawabun wahidun, dole dai ba da a samu ba sai dai amsa guda ɗaya. Huwa anna Allah lahu qudratan wahida, Allah ikonsa guda ɗaya ce wacce ta buwayi kowa, amma ba za ce kudura guda biyu ba. In aka ce kudura guda biyu to an mene? An man kasata, an nakasata. Wala yasihu an yuqala lahu qudratani, baya halatta a ce Allah kudurarsa guda biyu ne kawai, ikonsa guda biyu ne. A bari ikonsa bai, Allah mai iko ne akan komi, iko guda ɗaya wanda tafi komi, tafi kowa. Shikenan, ka huta, ka huta. Saboda haka ya ce wa amma ta'awiluha bin ni'imati, ha ya ce wa fi qawlihi lima khalaqtu bi yadayya, kai faɗin sa cewa yaya me yasa baka yi sujada ma abin da na halitta da hannu na ba, hal yuqalu ma'anahu, shin mutun zai iya cewa ma'anarsa shine bi qudratayya, da iko na guda biyu? La ahada yaqulu hadha, ba wani mutum mai lafiyayyen hankali mai ilimi da zai faɗi wannan. Amma ta'awiluha bin ni'ima, amma ka zo kai tawilin cewa Allah da ya ce lima khalaqtu bi yadayya, cewa Allah na da hannu, ka ce ni'iman Allah ne. Fa ka an taqula laka yadun indi, kaman ka ce a'a ai kai kana da iko, kai kana da matsayi a waje na, ai ka ce ai laka ni'imatun indi, kana da ni'ima a kaina. Fa idza qala qailuhum, idan mutum ya faɗi wannan irin wannan magana, ma'ana lima khalaqtu bi yadayya, ya ce me yasa ka halicce, me yasa baka yi sujjada wa abin da na halitta da hannuna guda biyu ba, bi ni'imatayya kenan kake nufi, cewa me yasa Allah yana zargin wa shedan akan cewa mene, me yasa bai yi sujjada wa ni'iman Allah guda biyu ba kenan, ko mene? Wani fasara zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Saboda haka ka bar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa da shi. Wallahi wannan matsaloli su suka jaja wa duniya matsala. Allah ya ce kaza, kaman kai kana so kai gyara wa Allah ne. A'a, Allah bai kamata ya ce yana da hannu ba. Kai yanzu ka fahimta Allah ya kamata ya ce yana da iko ne. To Allah ya ce yana da iko kuma ya ce yana da hannu. To sai kuma yaya? In ka ce da ka canja, to za a samu wani bara gurbi zai fito, shi kuma ya ce shi ma bai yadda ka ce Allah na da iko ba. Ya kamata ne ka ce Allah na da ni'ima ko Allah na da hikima, shi ma ya juya wani abu. Saboda haka duk abin da yake tabbatacce a musulunci ka bar shi a yadda ka gan shi. Yawa, ba shi yadda ka gan shi sai ka zauna lafiya. Amma duk waɗannan abubuwa na kwamacala, wallahi tallahi ba za su bar addini ya zauna lafiya ba. Juye-juye, ka fahimci abin da wai Allah da kansa zaka masa gyara. A anta a'lamu amillah, kamar yadda Allah yake faɗa, antum a'lamu amillah, shin kun fi Allah sani ne? Ko za ku gaya wa Allah ga yadda zai yi? Kai za ka faɗa wa Allah ga yadda zai yi? Kuma bayan Allah ya mana gargaɗi, fala tadribu lillahi amsal, kada ku dinga buga misalin ku da Allah. Allah ba sa'an ku ba ne. To mu san Allah, mu tsarkake Allah. Allah ya sa mu gani. Yuqalu lahu, za a ce masa halillaha jalla wa ala laysa lahu illa ni'matani fa hasib. Shin yanzu za mu ce maka Allah ni'ima biyu kawai yake da shi ne? Am anna jami'an ni'am minhu subhanahu wa ta'ala, ko kuma dukkanin ni'imomi nashi ne? Summa aidan la farqa baina adam wa ghairihi idza fussilat al yadu bil qudra. Kenan babu bambanci tsakanin dan adam da waninsa idan aka fassara hannu a nan wajen da sunan iko. Fa inna la khalaqa jami'al khalqi bi qudratihi subhanahu wa ta'ala, domin Allah ya halicci sauran halitta ne da ikonsa, ba da hannunsa ba. Mala'iku an halicce su ne da mene? Da ikonsa. Haske an halicce ta ne mene? Da ikon Allah. Duhu an halicce ta ne da ikon Allah. Sama an halicce ta ne da ikon Allah. Ƙasa da ikon Allah. Tsakiya da ikon Allah. Gefe da ikon Allah. Duk abubuwan da ka gani da ikon Allah ne. Dan adam ne Allah ya ce na halicce shi da hannuna. Ina fata an gane. Yawa. To yanzu kenan kana so ka gyara wa Allah. Yawa, kana so ka gyara wa Allah. Allah ya sawake. Allah ka raba mu da mummunar aqida. Allah ka shiga tsakaninmu da mummunar aqida irin ta Tijaniya.
Amin.
Saboda ke ce fala maziyata li adam ala ghairihi min albashar, kenan babu bambanci tsakanin ɗan adam da kuma faɗin Allah da ya ce walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Babu wannan falalan kenan, tunda ka cire mene ikon, ka cire wato ainihin faɗin Allah halittansa da ya yi wa mutane da hannu. Wannan halittan da ya da hannunsa daraja ne wa ɗan adam, kima ne wa ɗan adam, falala ne wa ɗan adam. To ka raba ɗan adam da wannan falalan, ka raba ɗan adam da mene, da wannan kima, ka raba shi da wannan wato ainihin matsayin, kawai saboda son zuciyarka. Allah ya sawake. Saboda haka wallahu jalla wa ala mayyazahu bi qawlihi, Allah ya tantance ɗan adam da waninsa, ya ce lima khalaqtu bi yadayya, abin da na halitta da hannuna. Fa haza wajhur raddi ala haula. Malam ya ce wannan fuska ne na raddi ma wayannan mutanen. Ka ji raddin? Wallahi raddin ya fita fes. Yawa, Allah ya samu gani. Yace wa ammal mumassila, amma masu misalta Allah, fayaruddu alaihimul qur'anu bi qawlihi ta'ala, Allah na musu raddi da faɗin sa. Allah ya ce laysa kamislihi shay'un, shi Allah baya kama da kowa, Allah ba misalta shi da kowa, Allah ba misalta shi da kowa. Wa qawluhu wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allah baya zama kininta ko aboki, ko Allah baya kafada da kafada da wani. Ka fahimci wannan karatu, ka fahimci wannan karatu. Sai yasa lokacin da muka zo muka ce ba a yi duniya da lahira dan manzon Allah ba, ku bar abin da manzon Allah ya faɗa. In an faɗa kuma to a kawo inda manzon Allah ya faɗa haka. Iya tambayan kenan. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. Haka Allah ya faɗa. Kaji na farko. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin. Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai da kasai guda bakwai. Ba su ne duniyan ba da muke rayuwa kai ba? Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Allah yadda yi sammai bakwai haka yi nawa? Kasai bakwai. Sai Allah ya ce yatanazzalu al-amru bainahunna. Allah na saukar da al'amari ne a tsakaninsu. Dan me? Dan ku fahimci yayi ta ne saboda manzon Allah? A'a, ba tawaya ba ne, ba kashi ba ne, ba rage matsayi ba ne. A'a, sai Allah ya ce li ta'lamu, domin ku sani, annallaha, lalle Allah nan da yayi sammai bakwai yayi kasai bakwai, qadirun, mai iko ne akan komi, akan kowa. Allah qadirun, Allah mai iko ne akan komi, Allah mai iko ne akan kowa. Wa annallaha, kuma shi wannan Allah, qad ahata bi kulli shay'in ilma, ya kewaye komi da iliminsa. Yana sama amma iliminsa yana ko'ina. Kun ji dalilin da Allah ya halicci sammai bakwai da nawa? Da kasai bakwai wanda muke rayuwa akai. Al'amarin da yake saukarwa a tsakanin sammai bakwai da ƙasai bakwai na ci da sha da aihuwa da mutuwa da sauransu, dukkaninsu Allah yi ne don mu gane yana da iko kuma ya kewaye komi da iliminsa. Wallahi ba yayi haka ba ne domin mu fahimci yayi duniya da lahira dan annabi ba. Wannan fa ita ce amsa. Sai ka ga mutum tantirin jahili sai fito ce maka in an yi duniya da lahira dan manzon Allah. Kai jahili, a ina annabi ya ce maka ka ce in an yi duniya da lahira saboda shi? A ina ya faɗa maka? Bayan annabi ya gaya maka wal kalimatu tayyibatu sadaqatun, faɗin magana mai kyau sadaka ce. Ya ce maka man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ka faɗi alheri ko kai shiru. Kai jahili, kai tantirin jahili, ka fito kana cewa an yi duniya da lahira dan manzon Allah. A ina annabi ya faɗa? A ina annabi ya faɗa? Lokacin da annabi Muhammad ya gaya mana akan cewa Allah ya ɗaukaka shi akan dukkan annabawa, kuma ya ce wallahi da Annabi Musa zai dawo, wallahi ya ce ma wasi'ahu illattiba'i, ba abin da zai sa ya samu rabo sai ya bi ni. Wallahi mun yadda da wannan, annabi ne ya faɗa.
To yanzu ka kimanta ka ga darajar Annabi Musa. Annabi Musa fa yana cikin ulul azmi minar rusul. Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd minhum man kallama Allah. Sai Allah ya fara da Annabi Musa. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya magana da Annabi Musa. Annabi Musa nan fa shine annabin da yana cikin ulul azmi minar rusul. Shine annabin da ya sa sanda yadda kice ku ta rabu. Saboda fadalansa, saboda mu'jizarsa, saboda kimarsa, saboda darajarsa. Annabi Musa shine annabin da ya mari mala'ika sai da ya cire masa ido. Saboda kimarsa, saboda darajarsa, saboda mene, saboda matsayinsa. Ina fata an gane. Shine Allah madaukakin sarki ya sake yabon sa ya ce wa idh akhadna mithaqa bani isra wa idh akhadna mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa bin Maryam ko wa akhadna minhum mithaqan galida. Yana cikin ulul azmi minar rusul. Annabi Musa fa, Annabi Musa, Annabi Musa. To amma duk da matsayinsa sai annabi ya ce da zai dawo ma wasi'ahu illa tibai, ba abinda zai sa ya samu aljanna sai ya bi ni. Inji wa? Inji manzon Allah. Wallahi wannan magana mun yadda mun yi imani da shi kuma muna faɗa. Amma yaya kake ji za mu ce Allah annabi ya ce ba da Annabi Musa zai dawo ba zai samu wani falala ba sai ya bi shi, kuma mu faɗa, kuma ka ji inda annabi ya ce an yi duniya da lahira domin sa, ka ce ba za mu faɗa ba. Wallahi za mu faɗa. To abin da ya sa muka ce maka kai jahili, ka daina cewa an yi duniya da lahira dan annabi, dan ƙarya kake wa annabi, bai taɓa faɗan wannan maganan ba. Kuma idan baka tuba ba za ka mutu ka je ka shiga wuta. Yawa, saboda manzo Allah ya ce inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin. Ƙarya a gare ni ba kaman ƙarya wa sauran gama garin mutane ba ne. Ƙarya wa annabi ba kaman ƙarya wa gwamnan garin ku ba ne. Ƙarya wa annabi ba kaman ƙarya wa shugaban ƙasan ƙasan ku ba ne. Ƙarya wa annabi ba kaman ƙarya wa sarkin garin ku ba ne. Ƙarya wa annabi ba kaman ƙarya wa malamin ka ba ne. A'a, inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin. Ƙarya a gare ni inji annabi ba kaman ƙarya ne wa sauran gama garin mutane ba. Yace wa man kadhaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya mun ƙarya da gangan falyalijin nar, to ya san wallahi ya tafi wuta, ya shige wuta inji annabi. Saboda haka ku yi hattara wajen jingina wa annabi abin da bai faɗa ba. Ba inda annabi ya ce an yi duniya da lahira domin shi, babu inda ya faɗa wannan. Saboda haka ƙarya kuke yi ‘yan ɗariƙa, maƙiya annabi, waɗanda ba sa son annabi, ba sa son maganan annabi, suke ƙyamar sunnonin annabi, kuma suke makalewa da sunan son annabi. Yawa, ƙarya ce ziryan. Annabi ya ce ku ɗangale wando, ba za ku ɗangale ba, amma ku fito yawon maulidi da iya shegi, yawon rawan iskanci, yawon batsala, yawon ɓatawa addini suna, sai ku ce wannan addini ne. Ga abin da annabi ya ce ka yi ba ka yi ba. Annabi ya ce ɗangale wandonka, baka ɗangale ba, ma ka fito yawon iya shegi, yawon zagagari da kiɗa, kuna ɓata wa addini suna. Wallahi wannan ba addinin Annabi Muhammad ba ne. Ku je ku nemo inda kuka samu shi. Saboda haka duk wani mutumin da ba musulmi ba ya sani, idan ka tashi musulunta, ka taho hannun ahalin sunna ka musulunta. In ka kuskura ka je ka karɓi musulunci a hannun waɗannan masu yawo da kiɗan, su fa ba addinin musulunci suke wanda annabi ya koyar ba, za ka faɗo daga sama ka wuce rijiya. Ka faɗo daga sama ka wuce rijiya. Saboda shi yasa ka yi riko da addini irin na Annabi Muhammad, kuma shi ne irin addinin da ahalus sunna suke yi, wanda ba sa fita yawon zagagari, ba sa yawo da kiɗa kamar yadda kuke a coci. To shi ne muke kiran ku, in za ku musulunta ku nemi hannun irin waɗannan mutanen ku musulunta a hannunsu, wanda ba ruwansu da kiɗa, ba ruwansu da rawa, irin yadda kuke a coci. Amma kana salatu indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Mu addinin mu ba kiɗa, addinin mu ba rawa, addinin mu ba rairayi, baya cikin wannan, ba addinin mu ba ne wannan. Su ma samo shi suka yi, baya cikin addinin. Kuma muna gaya muku, ko san wannan ba addinin mu ba ne. Duk wani krista a kasan nan ya san addinin kiɗa ba addinin mu ba ne, addinin rawa ba addinin mu ba ne, addinin zikiri na buga ƙirji ba addinin mu ba ne. Addinin mu shine addinin da annabi ya koyar da mu, alkitabu was sunna ne.
Karatu ne mu addinin mu. Shi yasa wahayi mu na farko iqra ne, amma ba kiɗa, ba rawa, ba girgijewa, duk wanda ba cikin addinin mu. Addinin mu addinin taimako ne. Addinin mu addini ne na isar da saƙo, kowa a gaya masa gaskiya, kowa yi shi. Wannan shine addinin mu. Allah ya sa mu gane. To wannan kenan. Saboda haka muna sake faɗa, muna sake maimaitawa, ba inda annabi ya ce an yi duniya da lahira saboda shi. In kuma akwai ‘yan ɗariƙa, muna nema ku kawo, ku kawo inda annabi ya ce an yi duniya da lahira domin shi, ku kawo. Allah ya sawake. Saboda haka malam ya ce fa hadha huwa madhhabul jahmiyya fi mas'alati al-yadaini, mazhaban jahamawa akan mas'ala ta hannun Allah, akan haka suke tafiya. Wa hadha raddu alaihim fi ma ta'awwaluhu, wannan raddi ne a gare su cikin abin da suka juya. Wallahi jalla wa madhhabul mumassila wal mushabbihati, da kuma matafiyar masu misalta Allah da masu kamanta shi aidan. War raddu alaihim min kalamillah azza wa jal, raddi a gare su daga maganar Allah shine wallahi jalla wa ala yaqul, Allah na faɗa, was samawati matwiyatun bi yaminihi, sama zai nade ta hannunsa. Wa jaa lafzul yamin wa shimal, Allah ya kawo lafazi na dama da hagu. Wa fil hadis, a hadisi sai ya ce summa qala sallallahu alaihi wasallam, Allah ce wakilta yadayhi yaminu, shi hannun Allah duka dama ne, Allah bai da hagun da dama. Wa hiya shimalun bi ma'anal yamini, shimal ne da ma'ananta na yamin, na dama. Wa dhalika tanzihan li yadihi azza wa jal, wannan tsarkaka ne wa hannunsa, min at-tanaqqusi, daga wato ainihin naqasu, li'annahu idza sami'a as-sami'u isbatu shimali lillahi fa rubbama yaqau fi nafsi annaha mislu shimali al-makhluqi, domin a lokacin da mutum ya ji tabbatar da hagu wa Allah, to zai zata irin hagunsa ne, wanda ba haka ba ne ba. Sai ya tabbatar annaha mislu shimalil makhluqi, sai ya zata irin hannun hagu ne na mutum. Li'anna yadal makhluqi shimali laysat misl al-yamin, domin hannun hagu na dan adam ba irin dama ba ne. Bal anqasu wa shimalu kama huwa ma'lumun, ita hannun hagu ita tafi naqasu akan dama, saboda da ita ake wanke mene bayan gida, kamar yadda yake sananne ne da izalatul asa, ana kawar da datti da ita, wa tanzifi, da tsarkake bayan gida. Wa ammal yaminu, amma dama, fahiya lima yustatabu, ita ana ne akan wato ainihin ci abu mai tsarki ne da ita, wal akhdhi, akan karɓa da ita, wal ita'i, akan bayar, wal akli, akan ci, wa shurbi, akan sha, duk da dama, wa gairi zalika, da abin da ba wannan ba. Saboda haka shi yasa shi Allah duka hannunsa dama ne, ba wai hagu ba ne kamar yadda na mutane yake. An gane? Saboda haka fa iza sami as-sami'u, idan mai ji ya ji isbata shimali lillah, tabbatuwan hagu wa Allah, rubama ya kaufi nafsi annaha anqasu min al-yamini, da yiwuwar hala ya ji a zuciyarsa cewa tana da naqasu akan dama, kama fil makhluqi, kamar yadda yake a wajen dan adam. Fan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam nafa hadha tawahhum, sai annabi ya kawar da wannan wahami din. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wakilta yadayhi yaminu, hannayen Allah duka biyu dama ne. Saboda haka Allah bai da hannun hagu, duka hannayen Allah duka dama ne. An fahimci wannan? Wannan kenan. Sai ya ce wa qaulun nazim, da faɗin wato ainihin mawallafi da ya ce wakilta yadaihi yaminun, ai wakilta yadaihi, ai yana nufin yadai Allah jalla wa ala, yana nufin hannayen Allah guda biyu, bil fawadili ai bil ata'i wan ni'am, dukkaninsu suna nan ne wajen ni'ima da kuma kyauta. Tanfahu ya'ani tu'til khalqa wa tumiddahum, suna ba wa dan adam wato ainihin kyauta, kuma suna ƙarfafa shi, sukan faɗaɗa masa arzikinsa. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu yake faɗa ce yaduhu mala'a, hannayen Allah cike suke, saha al-laili wan nahar, kyauta yake cikin dare da wuni. Sai ce alam tarau ma anfaqa munzu khalaqa as-samawati wal ard, ba ku ga shin Allah madaukakin sarki yadda yake ciyarwa ba tun daga farkon halittar sama da ƙasa ba? Fa innahu lam yajid ma fi yaminihi, har yanzu abin da ke hannunsa na dama bai kare ba. Fa huwa jalla wa ala yutil ata'a, Allah yana ba da kyauta, alladhi la hadda lahu, wanda bayi da iyaka, wala nihayata, kuma bayi da ƙarshe, yu'tihi bi yadihi al-karimata karimati li ibadihi, Allah yana bayar da wannan ne da hannunsa mai falala wa bayinsa. Hadha ma'ana qawluhu, ya ce wannan shine ma'anan faɗin sa, wakilta yadayhi bil fawadili, ai hannayensa guda biyu wajen falala, ai bil ataya, wajen kyauta, wal afdala, da kuma falala, min Allah, daga wajen Allah, Allah na rabawa ne. Wannan kenan, subhanahu wa ta'ala. Qawluhu tanfahu, faɗin sa na tanfahu, ay ya'ni mustamirratun fil ata, tana ci gaba da ba da kyautan. Yau ma akwai wanda Allah zai azurta, yanzu haka akwai wanda Allah ya azurta shi.
Haka Allah yake. Wannan kenan. La yanqati'u min Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala. Wannan kyautan baya yankewa daga wajen Allah. Saboda haka ka nema wajen Allah, banda kwaran, banda raraka, banda maula, a wajen Allah ake nema. Allah madaukakin sarki ya ba mu arziki mai albarka. Yace wal yahudu qabbahumullah, Yahudawa Allah ya tozarta su walakantattu, lamma wasafu Allah jalla wa ala bil bukhli, lokacin da suka siffanta Allah da mene? Da ruwa. Wa qalu, suka ce yadullahi maglula, suka ce hannun Allah wai maruwaciya ne. Subhanallah, wai hannun Allah maruwaciya ne. Fa qala Allah subhanahu, sai Allah ya ce musu gullat aidihim, sai Allah ya ce hannayenku ne maruwata. Wa lu'inu bima qalu, Allah ya tsine musu bisa abin da suka faɗa. Allah ya ce su tsinannu ne bisa abin da suka faɗa. Bal yadahu mabsutatani, hannayen Allah guda biyu miƙaƙƙu ne, suna kyauta, kyautan da baya yankewa. Ya'ani bil judi, wajen kyauta, wal ata'i, bil judi wajen karamci, da wal ata'i da kyauta, wal ƙarami da kuma mene? Da karamci. Allah madaukakin sarki yana bayarwa fitowar rana faduwanta. Saboda wannan shine ma'anan wannan baiti da malam ya kawo na tabbatar da hannu wa Allah, da ya ce wa qad yunkiru al-jahamiyyu aidan yaminahu wa kilta yadayhi bil fawadili tanfahu. Wannan ita ce ƙarshen mas'ala ta hannun Allah. Saboda haka duk wani Ahlus sunna wajibi ne idan ya zo tafsiri ya tabbatar wa Allah dukkanin wani siffa da ya san Allah ya siffantu da shi. Duk wani siffa da ka sani Allah ya siffantu da shi, ka tabbatar wa Allah shi. Duk wani abin da Allah ya kore wa kansa shi, to ka kore masa. Wannan shine akidar mu. Kar ka tsaya kana bincike, ai in aka ce kaza da a kamanta shi da Allah, in an ce kaza da a kamanta shi da Allah. Kar ka yi bincike akan wannan. An ji wannan? An fahimci wannan karatu? To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai mu je mas'ala ta gaba, mas'alatu nuzulillahi azza wa jalla, mas'alan saukan Allah maɗaukaki. Malam ya ce wa qul yanzilul jabbaru fi kulli laylatin bila kaifin jalla alwahidul mutamaddihu. Malam ya ce wa qul yanzilul jabbaru, kace musu Allah yana sauka fi kulli lailatin, a kowane dare. Kowane dare idan asubahi tayi kusa, Allah na sauka saman duniya bila kaifin, amma ba a yadda ka kamanta yaya Allah yake sauka ba. Jallal wahidu, Allah ya buwaye shi ɗayan ɗaya yake, almutamaddihu, wanda duk yabon da ka masa har yanzu dai da saura. A ni'imar da Allah ya mana, duk yabon da muka masa, ai ba mu isa mu yabe shi iya yabo ba, sai dai mu yi abin da za mu iya ko. Wannan kenan. Sai malai ya ce ash-sharhu, sharhin wannan magana shine wa qul, ya'ani qul ayyuhas sunni, ya kai Ahlus sunna ka faɗa. In dai kai Ahlus sunna ne, to za mu ji kana cewa Allah yana sauka saman duniya na ɗaya. To akwai wani shubuha da suke kawo, sai su ce to ai yaya za mu yi yanzu, mu gari ya waye, amma kuma Asiya yanzu suna cikin dare ne, to yaya kenan, ya za Allah ya sauka nan dare nan rana? Kuma akwai wasu ƙasashe wanda sukan yi rana na wata 6, su zo su yi dare na mene? Na wata 6. To ya za yi aka ce Allah na sauka a kaza? To ina ruwanka? Allah yana sauka, Allah yana sauka, Allah ya fi ka sanin wannan duka. Kuma mu mun yadda, imani ne mun kudurce. Ina fata an gani. A to yanzu kai ka ɗauka Annabi Musa, teku da ya buge ta da sanda ta rabe. A duniya, duk duniya ka taɓa jin wanda ya bugi teku da sanda ta dare? Eh, akwai technology da ta isa ta zo ta raba teku yanzu? Ta raba shi da sanda kawai, ta sa sanda kawai ta raba shi. To kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa azlafna fanfalaka kaifa kana kullu firkin kattaudil azim. Fanfalaka fakana kullu firkin kattaudil azim wa azlafna samma al-akharin. Haka Allah madaukakin sarki Allah ya ce fadrib lahum fil bahri yabasan la takhafu darakan wala takhsha.
Shine haka Allah maɗaukakin sarki ya sa yadda ki ya daka da wannan sanda, yana daka da sanda, shikenan. Fanfalaka fakana kullu firkin qattawdil azim. Sai gashi tekun ta rabu gida biyu. Yanzu kai ka je ka daka da sandanka ka gani. Kai, ruwa a cikin daron gidanka ma baka isa ka raba shi biyu ba. Haka ne? Ruwa a bokitinka baka isa ka sa sanda ka raba shi ba, ballantana ruwan teku. To wallahi mun yadda da wannan. Yadda muka yadda da wancan, to haka muka yadda da wani, haka muka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abubuwan da ya faɗa da cewa Allah yana sakowa, mun yadda. A ai kaman jirgin Annabi Nuhu ne, bismillahi majareha wa mursaha. Bismillah ake mata sai ki ya tashi, ta tafi. In aka tashi burki ma bismillah ake cewa, sai burki ya dinga tsayuwa. Kai yanzu ka isa, kai ka tabbata technology da abin nan da magana yake tsaye da mene, yake tsaye da mota ko jirgin ruwa. To bismillah kawai ake mata, ta tashi sai tafiya. Yana bukatan burki, bismillah. In za a tsaya, bismillah. In da yi kwana, Allah kenan mala. To saboda haka ya ce wa qul, da muka ce wa qul, ba muna yi da kowane kucaki ba ne. Wa qul ayyuhas sunniyu, muna magana ne da masu hankali, masu lafiyayyen ƙwaƙwalwa, Ahlus sunna kenan. Allazi tamassaka bil kitabi was sunna, wanda ya riko da Qur'ani da hadisi. Qul wala tataraddada, ya ce ka faɗa, kada kai shakka, kada kai taraddudi. Qaulun nazim rahimahullahu ta'ala: yanzilu jabbar, Allah zai sauka, ay yanzilu Allahu jalla wa ala, Allah zai sauka saman wannan duniya, ila sama'i dunya, zuwa ga wannan saman duniya. Wallahi Allah yana sauka, wallahi mun yadda. Ba ruwanmu da ka yadda ko kar ka yadda. Yawa, ka san wato ainihin musassakatu dajjali na masussuka, musassakatu dajjal, irin wayannan hadisan duka watsi yake da su. To ai dama mu ba cewa muka yi sai ka yadda ba, ko ka yadda musassakatu dajjal ko kar ka yadda, wannan kes ɗinka ne. Mu mun yadda, kuma ba ma jiran wani sai ya yadda kafin tukuna mu yadda. Mu mun riga mun yadda. Wallahi Allah na sauka, wallahi Allah na sauka. Kuma ko mun je gaban Allah, Allah ya tambaye mu, za mu ce ya Allah, kana sauka saman duniya. Saboda me mu ce? Saboda Allah madaukakin sarki, annabinka ne ya faɗi haka, kuma mun yadda, mun yadda. In banda ma lalacewa malam da rashin kunya, kai yanzu musassakatul dajjali, abubuwan da aka faɗa haddasana haddasana sama da shekara 1000 suna nan a ajiye. An yi zindiƙai, an yi kafurai, an yi mushrikai, an yi mutanen banza iri-iri, masu gidanka Tatar, juyushi magulu Tatar, da suka so suka tarwatsa daular Andalus. Sun ebi littattafan musulunci sun watsa a cikin kogi, sai da suka mai da kogin ruwan tawada domin su hallaka musulunci. Ba su iya ba. Musassakatu dujjali, wallahi kai kaɗan. Sun kashe musulmai a Andalus, ta kai ma matakin warin gawawwaki sai da ya fara kashe mutanen ƙasashen da suke gefe. An karya daular Andalus, an kashe mutum musulmi sama da miliyan 1. Musassakatu dajjali, ƙaramin ɗan iska ne kai, wallahi ƙaramin shege ne kai. An yi shegu wanda suka fi rashin mutunci a baya, da fada da addini, yawa, da rusa addini, da sanya shubuhohi wa addini. Yau ina suke? Yau ina suke? Kai, akwai mutanen banzan da aka yi cikin daular abin nan, wannan Usman Banfaya, daga baya-baya wasu masu aƙidar Shi'a, an samu waɗanda suka zauna su kawai ayoyin Qur'ani zalla kawai suke ɗaura shubuhohi a kansu suna juya su. Yau ina suke? Ka san littafin yanzu kai? Allah ya batar da su, ya shafe su. Wallahi kai ma haka Allah zai batar da kai, ya shafe labarinka. Yadda mai tatsine ya shafe, ba shi ba labarinsa, ba da'awar ta mutu, wallahi kai ma Allah madaukakin sarki zai kawo ƙarshen ka. Allah zai kawo ƙarshen ka. Kar ka bar sunnan annabi ka gani. Allah zai kawo ƙarshen ka. Tsaf. Wallahi Allah zai kawo ƙarshen ka. Lokaci ne kawai. Allah zai maganin ka.
Ahmad Gulam mai aqidan Ahmadiyya, mai addinin Ahmadiyya, tunda ita addinin Ahmadiyya addini ce mai cin zaman gashin kanta. Ahmad Gulam ya zo ya rai shi annabi ne. Kai ƙarami shege ne ma baka ce kai annabi ba ne kai. Shi Ahmad Gulam cewa shi ba ma hadisan ne bai da su ba, shi annabi ne mai cin zaman gashin kansa. Cewa yi wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yaday wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Yace shine Ahmad ɗin nan, ismuhu Ahmad, ya ce shine da suratul ina, da suratul Safi, ya ce shine an yi shi ya mutu nan kurkusa ne, bai fi shekara 50 da wani abu da mutuwa ba ina jin. Yau ina labarin sai yake? In ba a gaya maka ba mahala baka sani ba, in ba an baka labarin sa ba. Ya zo ya ce ana masa wahayi ne, akwai mala'ikan da yake zuwa masa, namusul ladhi ya'ti ilayhi yanzur ilayhi alwahyi bil lugha al-arabi bil lughati al-ingliziyya sahiha. Yace akwai mala'ikan da yake saukar masa da mene, da wahayi, amma da turanci yake masa wahayi. Malam mutumin na fana da magoya baya, har gidan TV yana da shi a London, an yada aqidarsa. Ahmad mene? Ahmad Gulam, Ahmad Qadian, dan India. Amma me Allah ya masa? Da aka tashi ya koma garinsu na Qadian, ya koma garinsu, annoba ta shigo garin. Yace mutanen yana musu bushara, mala'ika ya zo masa ya masa wahayi, mala'ikan da yake masa wahayi da turanci. Ka san wannan shi babban ɗan iska ne, ka san shi. Eh, ya ce wahayin da turanci ake masa, to wannan mala'ikan ya zo ya masa wahayi cewa duk su zauna, ba wanda annoba za ta taba shi. Mutane da suna gudu a garin, wasu suka zauna suka ga suna mutuwa suka gudu. Shi ma annoban ne ya kashe shi. Kuma ka san me? Shi da Allah madaukakin sarki ya tashi gwada wa mutane izina a kansa, a bayan gida ya mutu. Ya shiga bayan gida ya faɗi a nan ya mutu. To kuma kaga mu'jiza mafi girma na kowane annabi, tunda shi annabi ne, duk annabin da ya mutu a inda ya mutu ake bisina shi. To ya mutu kusa da shadda, ya mutu kusa da kashi, ya mutu a bayan gida, ina ya kamata a bisina shi? Daga nan zaka gane annabi ne. To wannan shine abin da Allah ya masa. Ka je ka tambaya annabi Ahmad Gulam mai mu'jizan mene mutuwan shadda, mai mu'jizan mutuwan kusa da kashi, mai mu'jizan mutuwan bayan gida. Ka je ka tambaya ka ji. Wallahi musassakatu dajjali ba za ka je ko ina ba. In Allah ya yarda, Allah zai mana maganin ka. Yadda kake ƙoƙarin batar da al'umman musulmi, kake kawo kwanciyar hannu wa addinin musulunci da juya shubuhohi na ƙarya. Yawa karatun da baka fahimta baka je ka daura abin da kake ganin son ranka ne kai dan ka batar da mutane, wallahi tallahi Allah zai kawo ƙarshen ka. Yawa iyaka tsakaninmu da kai addu'a. In zaka shiryu, Allah ya shirye ka. Idan ba za ka shiryu ba, Allah maɗaukakin sarki ya yi mana maganinka. Allah ya tura maka zaki daga cikin zakanyansa. Wannan shi ne. Yawa dama manzo Allah ya faɗa, ya ce za a samu mutane, sai an samu mutane dajjalu da kazzabu da taqriban min salasin. Za a samu mutane maƙaryata dujalai kusan mutum 30, kowa a cikinsu sai ya zo ya da awan annabta. Yawa to ka dinga tunawa da mu'jizan Ahmad Gulam da ya mutu na ƙasar Indiya. Yau ba labarinsa, ba labarin shi. Kai ko a Indiya ma akwai wanda bai san shi ba hala. Da haka kai ma zaka zo ka shuɗe insha Allah ta'ala, zaka shuɗe in Allah ya yarda. Allah ya mana maganin ka. Saboda haka aqidar mu ne Allah na mene, Allah na sauka, Allah na sauka. Wannan kenan. Malam ya ce fi kulli lailatin, a kowane dare, ai li anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam qala dhalik. Mun yadda da wannan ne saboda annabi ne ya faɗa, wa huwa a'lamu bi rabbih subhanahu wa ta'ala. Annabi yafi kowa sanin Allah. Yace wa a'lamukum billahi ana, inji manzon Allah. Yace ni na fi ku soko, na fi kowa sanin Allah a cikin ku, na fi ku sanin Allah, inji manzon Allah. Kuma wallahi annabi yafi kowa sanin Allah. Allah shine shi yasa bai taba yadda a hada shi tare da Allah waje guda suna kafada da kafada, bai yadda. Kana hada shi da Allah zai raba. Yace a Allah baya kama da kowa. Ka gani wani da ya ce Ka nema mana agajinka a wajen Allah ya manzon Allah, mu je mu samu dama mu yaƙi wane yana kashe musulmai. Yace innahu la yustaghasu bi, ya ce ba a neman agaji da ni, agaji a wajen Allah yake ake nema. Allah shine istastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min malaikati murdifin. Allah shi kadai ake neman agaji a wajensa, haka manzon Allah ya faɗa. To mu zama masu imani, mu zama masu hangen nesa, mu zama masu tunani, mu zama masu tsayuwa kan abin da Annabi ya koyar da mu, sai ka zauna lafiya. Yace wa asbitin nuzula lillahi azza wa jal. Yace kai wa huwa alamu bi rabbihi wa ma yaliqu bihi. Manzo Allah shi yafi kowa sanin Allah, kuma ya san abin da Allah ya jingina wa kansa shi. Fa qul ma qalahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ku faɗa abin da annabi ya faɗa. Wa asbitin nuzula lillahi azza wa jal, ku tabbatar da sauka wa Allah maɗaukaki. Wan nuzulu min sifatil af'ali allati yaf'aluha Allah jalla wa ala. Shi sauka yana cikin siffan aiki wanda Allah madaukakin sarki ya siffanta kansa da shi, bi mishiyati bi mashi'atihi, wanda yake tafiya akan mashi'ar Allah, wa iradatihi, da kuma wato ainihin ikon Allah, matasha a duk lokacin da Allah ya so. Wa hadha an-nuzul tawatarat bihi al-ahadisu an annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan saukan akwai hadisai da yawa da suka zo daga bakin annabi, rawaha jama'atu min as-sahaba, sahabbai da yawa sun rawaito. Wa huwa fi sihahi, yana nan a cikin Bukhari da Muslim. Wa qad kataba Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala mu'allifan mustaqillan fi sharh hadith an-nuzul. Haqiqa wato ainihin Shaykhul Islam ya rubuta littafi guda akan mene? Akan saukan Allah madaukakin sarki wannan saman duniya. Wa huwa matbu'un mufradun, hadisi littafi wanda an buga shi guda ɗaya. Wa tubi am al majmu'i, aka buga gaba ɗaya, bi unwani sharhu hadisin nuzul. Yayi masa unwani, sunan littafi da suna sharhu hadisin nuzul, sharhin hadisin sauka. Fa yajibu isbatun nuzul lillah, dole ne mu tabbatar da sauka wa Allah, kama asbata lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabin sai tabbatar masa da shi. Wa annahu yanzilu kulla lailatin hina yabqa sulusal layl al-akhir, kuma mu tabbatar da cewa manzon Allah, mu tabbatar masa da cewa lallai Allah yana sauka lokacin da 1 bisa ukun dare na ƙarshe ya zo. Wa hadha yadmagul mu'attila, wannan zai yi dugu-dugu da aqidan masu kore saukan Allah, yayi buji-buji da su, ya watsar da su. Li'annahu mutawatirun, domin hadisi ne wanda yake mutawatir. Li'anna min adatihim an yaqulu, yana daga cikin al'adar sai su ce haza hadisun ahadin, wannan hadisi ne wanda yake ahadi, la yufidu ilma, baya ba da fa'ida na ayi aiki da shi, kuma ƙarya ne. Hadisi ahadi ana aiki da shi, wannan kenan. Walakin hadha laysa lahum fihi hila, amma a cikin wannan babu wani dabara da dasu yi. Li'annahu mutawatirun an annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya tabbata daga bakin annabi da hadisai, hadisan sun kai mutum marawaita mutum huɗu, biyar, shida har sha sun rawaito. Hadhihi nuzul mislu sa'ir sifatihi jalla wa ala, misalin saukan Allah kamar misalin siffan hannun Allah ne da muka karanta, shi ma kan imani da shi ne, ya yake sauka ba ruwanka. An gane wannan? Laysa mislu nuzulil makhluqi, ba kaman irin kaman saukan halittu ba ne, wa inma huwa nuzulul jabbar, sauka ne irin na Allah jalla wa ala wanda yake maɗaukaki, kama yaliqu bi jalalihi, kamar yadda ya dace da shi. Wala na'lamu kayfiyatahu, ba mu sanya yake sauka ba. An gane wannan? Wa innama nusbitu kama jaa mu'minina bihi, mun tabbatar da wannan ne kamar yadda mu'minai suka zo da shi, sahabban annabi. La nata'awwaluhu, ba ma yin tawilin sa mu ce a ba haka ake nufi ba. Wala nu'attiluhu, kuma ba ma kore shi. Wala numassiluhu, kuma ba ma kamanta shi, ba za mu misalta ba bi nuzulil makhluqi, mu misalta shi da irin saukan halittu ba, mu ce yadda jirgi take sauka, mu ce yadda kake saukowa daga sama in ka hau mene, in ka hau lada, ba haka ba. Ha, me yasa ba za mu yi haka ba? Saboda fa huwa nuzulun yaliqu bi ma'azamatillahi jalla wa ala, domin sauka ne da ya dace da mi, da yardan Allah, da girman Allah, yadda Allah ya tabbatar da saukansa. Wali'annahu hadisun mutawatirun, kuma hadisi ne wanda yake marawaita da yawa sun rawaito, la hilata lahum fihi, babu wani dabara da aka yi wa hadisin. Akhazu yusharriquna wa yugharibun, amma zaka ga yan bid'a sai su riƙe hadisin, su yi gabar, su yi yamma, su yi kudu, su yi arewa. Yuriduna takhallusa minhu, suna so su kawar da wannan hadisin. Faqalu, sai yanzilu, ya'ani yanzilu amrahu, sai su ce a yana sauka, ai al'amarin sa ne yake sauka. La, Allah ne da kansa yake sauka kai fada.
Ya yake sauka ba ruwanka. An gane? Saboda ka sai mu ce an-nuzulu ma'lum, sauka dai sananne ne. Wal kayfu majhul, ya yake sauka ba mu sani ba. Wasu'alu anhu biɗa, saukan tambayan yaya Allah yake sauka biɗa ne. Wal imanu bihi wajib, imani da cewa Allah na sauka wajibi ne. In ba haka ba za ka zamo kafiri, zaka zamo zindiki idan kana korewa Allah abin da ya tabbatar wa kansa shi, kaman kana gwada wa Allah kai ne zaka ce wa Allah ga abin da ya kamata yi kenan. Saboda haka ku girmama Allah, ma qadarullaha haqqa qadrihi. Yan biɗa, yan Tijjaniya da yan Shi'a, wallahi ba sa girmama Allah mafi kyawun girmamawa. Saboda haka a ji tsoron Allah, duk abin da Allah ya tabbatar wa kansa shi mu tabbatar masa, mu zauna lafiya. An ji wannan? Wannan shine karatun. Idan baka gane wannan karatun ba, malam, matuƙar baka gane wannan karatun ba, to kana ruwa jagwab kake, kana ciki sharkaf ka nitsi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka duk abin da Allah ya tabbatar wa kansa shi, wallahi tallahi muna tabbatar masa. Duk abin da Allah ya kore wa kansa shi, to muna kore masa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka ina ga insha Allah ta'ala, oke, bari mu dan karanta wannan kita din sai mu tsaya. Malam ya ce fa yuqalu lahum, za mu ce musu alhadisu fihi annahu yaqul. A cikin wannan hadisi na cewa Allah yana sauka, Allah yakan sauka sai ya ce man yastaghfiruni fa aghfir lahu, man yastaghfiruni fa aghfir lahu. Waye wanda zai ke neman gafara na in gafarta masa? Ha? Wa ke neman gafara na in gafarta masa? Man yas'aluni, wa ke tambaya na, fa utiyahu, in bashi. Allah sai sake cewa hal min ta'ibin fa atubu alai, akwai mai neman tuba in yafe masa? Hal min mustaghfirin fa aghfira lahu, waye mai neman gafara in gafarta masa? Hal min sa'ilin fa utiyahu, akwai mai tambayan arziki in bashi? Wallahi Allah na sauka. Fa hal al'amru yaqulu, shin al'amari ne Allah zai ce man yas'aluni fa utiyahu, sai Allah ya ce waye mai al'amari kuma in bashi? Akwai hikima cikin wannan? A'a, ka bar abin da Allah ya faɗa, ka bar shi haka. Ka bar duk abin da Allah ya faɗa, ka bar shi haka. Kar ka ce zaka juya. Man yas'aluni fa utiyahu, sai ka zo ka ce man ya'murni kenan Allah zai ce? A'a, ka isa kai umarni wa Allah? Wallahi malam, yan biɗa, kaga yan biɗa da kake kallon su, yan biɗa musiba ce, jarrabawa ne ma a cikin al'umma. Su ba sa ganewa, kwakwalwansu a toshe ke malam. Shin akwai hikima Allah ya ce mai yas'aluni fa utiyahu, kai ka ce mai ya'murni? Kai da kai umarni wa Allah kenan in ka ce da al'amarin sa yake nufi. Mai yastaghfiruni fa aghfira lahu, Allah ya ce wa yake neman gafara nan gafarta masa. Kuma sannan ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Duka wannan sai ka kawar da shi. Malai ce fa haza batilun, wannan barna ne, bata ne. Wa innama alladhi yaqulu hadha huwa Allah jalla wa ala, wanda yake iya faɗan wannan Allah ne shi kadai, shine kadai zai ce mai yasaluni fa utiyahu. Kuma sannan shin kamala ce ta Allah in ka fassara da mai ya amurni, sai Allah ya ce wa zai mun umarni kenan in bashi? Umarni zaka yi wa Allah ya baka? Waye kai? Ka isa? Baka isa ba, baka isa ba. Wannan fassara ce ta barna. Wa qalu, malai ya ce za su ce yanzilu rabbuna, Allah ubangijinmu yana sauka, ya'ani yanzilu malakun minal mala'ika, sai su ce wai mala'ika daga cikin mala'iku yana sauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce yana sauka, kai kuma ka ce mala'ika yana sauka. To mukaddara sai ka ce eh mala'ika ne yake sauka. To yanzu idan mala'ika yana sauka, mala'ika ya isa ya ce man yas'aluni fa utiyahu? Mala'ika ne yake bayarwa? Shin mala'ika ya isa ya baka dukiya? Mala'ika ya isa ya gafarta maka? Mala'ika ya isa ya yafe maka? Bai isa ba. Wallahi wannan na Allah ne shi kadai. Duk duniya ba wanda ya isa ya yafe maka hakkin da na Allah ne, sai Allah shi shi kadansa. Lillahi alwahid alqahhar.
Shi kadai ne mabuwayi. ‘Yan bid'a kun cutar da al'umma. Wallahi. Sun ƙi su bari a san waye Allah domin a dinga nufatarsa da buƙata, domin a dinga kai kuka wajensa. A ka san me yasa suke irin wayannan maganganun ne? Ba da su ce maka Allah na sauka ba dan kar ka tashi ƙarfe 4 na asubahi ko ƙarfe 3:30 ko ƙarfe 5 saura ka yi addu'a Allah ya amsa maka. A'a. To a'a, idan ka tashi kai addu'an Allah ya amsa, to shi da bayi da sana'a da yake zaune a zaure bai zai ci? Wai ba ku gane matsalan ba ne kan? Shine shi yana zaure ba cefane ba sana'a, me zai ci? To sai ya ce maka ai Allah baya sauka. Su suka san lokacin da mene Allah yake sauka, to ka kawo kuɗi sai ya bibi lokacin ya maka. Yan 419, yan damfara. In Allah ya yarda sai abincinku ya kare a jikin addini, ci da addini, wallahi sai abincinku ya kare daga ku malaman tsubbu da malaman ɗariƙa da ulama'u tumbuna, duk sai cinku ya kare a jikin addini. Kowa ya tashi ya je nemi arziki. Yawa. Wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Yawa. Yana cikin manufa na da'awar da nake yi shine yunkurin wayar da kan matasa da malamai masu tasowa a daina ci da addini. Wannan yana cikin da'awa, manufar da'awa ta mafi girma da nake tafiya a kanta. Kora maula, kawar da ci da addini, kora kwaram, kora kaskanci wa malaman addini, tsayuwa da kafansu, komawa kan sana'o'insu, sai da gawayi ya fi maka alheri akan tsayuwa a ƙofar gidan ɗan siyasa. Wallahi wannan yana cikin manufar da'awa mafi girma da nake da'awa akan ta. Kai, idan kai ɗalibi na ne ma kana bi na baka da wannan zuciyar, to kayi asara. Baka ma fahimce ni ba. Yawa. Saboda ni manufar da'awa ta mafi girma shine a tsaida da sunna, a kore bid'a, a faɗa ma kowa gaskiya, a cire tsoro, a tabbatar da tauhidi, a kauda maula, a kauda kwaram a tsakanin malamai, a tabbatar da sun tsaya da kafansu akan sana'o'insu, a kawar da ci da addini, a kawar da kaskanci wa malaman addini. Wannan shine mafi girman da wanda nake tafiya kanta. In baka fahimce ni baka fahimce ni da kyau. Yawa. Wannan ita ce manufar da'awata. Yawa. So saboda haka wallahi in Allah ya yarda muna raye, in Allah ya ranta mana rai, kowane malami sai ya koma kan sana'arsa a ƙasar nan. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ci da addini sai ya kare a ƙasar nan. Yawa, masu kuɗi sai mun wayar musu da kai, sai sun gane cewa abin da suke bayarwa ba taimakon addini ba ne, taimakon wasu ƙatti suke yi. Da ikon Allah, Allah ya ranta mana rai, kuma insha Allah ta'ala Allah sai ya cika mana hadafin mu in Allah ya yarda. Kai, sai mun gwada wa masu kuɗi su ya kamata su dinga ciyarwa da kansu, ba su dinga ba da kuɗi ana gasar huluna da motoci da su ba. Duk mai kuɗin da ya tashi zai ciyar, ya zo ya nemi abin da ya kamata yi a cikin anguwa. Ka je ka ɗauki miliyan 30 ka ba wa malami, ya je ya gina rayuwarsa, ya zo yana faɗa da sunna, ya zo yana alfahari ya mallaki jarin kaza da kuɗin al'umma. To maimakon haka, shigo cikin anguwa, zo a gwada maka aikin da za ka yi. Yawa, zo a gwada maka aikin da za ka yi. Ka taho da kuɗinka da kanka, ka zo ka yi aikin, ka nemi aljanna. Sayyidina Usman da kansa yake neman kuɗin, shi yake kawo kuɗin da kansa. Abubakar shi yake kawo kuɗin da kansa. Abdurrahman bin Auf shi yake kawo kuɗin da kansa, ba aike ke yi ba. Yawa. To insha Allah ta'ala masu kuɗi muna kiran ku, aike yayi kusan ya kare a Najeriya saboda cin amanan wasu malamai. Ba aike, ba aike, ba aike, ka dinga yi da kanka, ka dinga yi da kanka. Insha Allah ta'ala sai mun rushe aike, saƙon aike da ikon Allah sai ya rusu a Najeriya da ci da addini in Allah yarda. Yawa, duk mai kuɗin da ya tashi zai gina addini ko al'umma, in ka tashi rabon shinkafa za ka yi, kar ka kuskura ka ba ma wani malami. Yawa, shigo da PN ka, kana gaban tirela, ka sa ka je anguwa kaza, ka ce wannan anguwan masallatayya nawa ne a ciki, lokacin sallan azahar ka kakkasa buhu 30 ma wannan masallacin a raba wa talakawa, ka ajiye PA ɗaya a wajen yana kallo za a raba, a siyo da ledodinka.
Da ledodinka, ka sayi bandin ɗin ledan ka mai cin mudu 10 10, ka zo ka faka da tirelan motar a cikin anguwa, ka fito ka taho tare da hukuma. Ba ɗan iskar da isa je kusa da mota. Yawa, kana zuwa masallatayya ne anguwa, ka ce akwai masallatayya shida, lokacin sallan azhar ko lokacin sallan magariba, sai ka ce to a sauke buhu 30 a nan, a buɗe, ka bar wakili ɗaya a wajen, a buɗe a auna mudu 10 10, kowa a tura masa. Duk wanda ya zo masallaci kana fita ka ɗauka, ga mudu 10, ga 10,000 kuma na mene, na cefane. Malam, saƙon ya fi isa. In kai wa masallatayyan anguwa a nan, sai ka tsallaka na gaba, ka je ka raba, saboda mun zo lokacin da manzo Allah ya ce ya'ti alal nasi sanawatun hadda'at. Yawa, manzo Allah ya ce akwai lokaci da zai zo, lokacin da yake cike da maha'inta, maciya amanan addini, masu ci da addini, masu azurta kansu da addinin musulunci. To wannan abu muke yaƙa. Ku koma ku yi aiki wa addinin musulunci, addinin ku yi wa kanku. Abdurrahman bin Auf yana aiko, yana ɗaukan kuɗin ne ya kai da kansa. Yawa, Zainul Abidin yana raba abincin ne, buhun shinkafa yake ɗauka a kayansa, a bayansa yake yawo ƙofar gidajen mutane da dare na rabawa. Kai mai kuɗi, me yasa da aka ba wani? Kuma ka tabbatar bai da amana, maciyin amana ne. Ka bashi zakan miliyan 30, ya zo ya gina kansa, bai ba ma kowa ba. Mutane suna cikin talauci, talakawa suna cikin ko halin ha'ula'i. Ka zo masallaci, ka taho, in kana ga mutane za su zo su addabe ka, ka tafi al'amilina alaiha. A cikin kuɗin zakka akwai al'amili alaiha. Ka je ka ɗauko hayan 'yan sanda ko hayan motocin mene, motan civil defense guda biyu, ka ɗauko su da abele da abin da ɗin tsaro. Ka zo ka shigo anguwa da motarka, da motan 'yan sanda da na civil defense, ka zo da shi. Ana idar da sallah, ka ce to wanda suka yi sallah azhar masallacin nan su zauna. Ka cire zakkanka na miliyan 30 ko miliyan 20, ka ware 300,000 uku, kowa ka bashi a masallacin. Malam, sako ya isa ko bai isa ba? Malam, sako ya isa. Na rantse da Allah, ba wanda baka taimake shi ban ka bashi wannan kuɗin, malam.
Sosai ma.
Har yanzu 300,000 tana da kima ai. Yawa, in ka gama da maza, sai ka zo ka bi cikin anguwan, ka sa a duba maka, ka bi layi layi, ga 'yan sandan ka suna bin ka a baya. Yawa, ka bi layi layi, ka je ka duba ka gani wani gida ne, gidan da kana kallon gidan ka san miyan kukan gidan ba mene, ba manja. Sai ka sa matar gidan ta fito, a yi sallama, mai gidan na nan? A'a, an bashi a masallaci. To cire 200,000 ka bata. Yawa, ka yi taimako na gaskiya, haka magabata suke yi. Ba ba wa malamai maciya amana suke yi ba domin su gina kansu ba. Mun zo lokacin da ana cin amanan addini, mun samu malamai marasa tsoron Allah. Ba duka suka taru suka zama ɗaya ba, amma marasa tsoron Allah suna da yawa a cikinsu. Wannan abun muke so a koma kai. Za ka iya da kanka, wallahi za ka iya. Hakki ne kuma a kanka. Yawa, ni na kan kasa gane me ma tunanin wasu masu kuɗin ne a wasu lokaci. Yawa, in kana so za ka taimaki malami, kana iya taimakon sa ai, wannan na daban. Amma kuɗin zakka, shin Allah Maɗaukakin sarki ya raba kuɗin zakka ne ma mutum nawa? Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil faridatan min Allah. Ana ba da zakka ne mafakiri wanda bai da abin da zai ci kuma zai iya tambayan ka ba. Al miskin shi ma wanda mene, talaka ne. Wal amilina alaiha, masu aikin karɓo zakka ana iya ba su. Wal mu'allafatu qulubuhum, wa'anda suke wanda ake ganin za su iya musulunta. Ya zo daga kudu da jarin sa inyamuri ne, sai jarin ya zo ya karye. Ya zo da miliyan 3, yanzu an waye gari ko 10,000 bai da ita. Kuka cire zakka, cire 500,000 ka bashi, cire miliyan 1 ka bashi, sai ka kira shi zuwa ga addinin musulunci. Shine wal mu'allafatu qulubuhum wa fir riqabi, wanda yake cikin kangin bauta, wal garimina, da kuma wanda bashi ta masa katutu. Ana ba wa masu bashi. Mutum ne yake da shago, bashi ta karye akan sai yana cikin kasuwan, amma bashi ya karye masa, ba jari. In kuka cire zakka, ku ɗauka ku bashi. Wa fi sabilillah, wanda yake tafi akan hanya, Wa ibn sabil, wa fi sabilillah, wanda ya fita jihadi, wa ibn sabil, da wanda yake tafiya akan hanya, matafi akan bashi zakka. Dan Allah ka gaya mun, akwai sunan malami a ciki? Akwai sunan malami? Ba sunan malami a ciki. Amma idan malami yana da wa'annan, yana cikin masu wa'annan matsalolin, ana iya bashi. Amma ba ce ka ɗauki zakkan su kutum ka miƙa masa ba. Wa ya faɗa? Wa ya faɗa? A'a, malaman Allah da suke jin tsoron Allah akan ɗauka a ba su, kuma aikin addini suke yi. Sheikh bin Baz rahimahullah, Allah ya masa rahama, kuɗin zakka yakan karɓa ya aikin addinin musulunci da shi a ƙasashen musulunci. Idan ya samu ɗalibi ya gama jami'atul islamiyya, ƙasashen da musulunci bai shiga ɗin nan ba, sai ya ɗauke shi ya sa a je a ƙasarsu, sai ya sa a nemi fili a gina masa masallaci, a gina masa shaguna na mene, na kasuwanci, a bashi jari, a sa shi ya dinga koyar da al'umma. To kaga wannan malamin Allah ne, aiki yake wa addinin. Amma kai yanzu a tambaye ka, waɗannan wanda ake ba su haka suke yi? Inda haka suke da al'umma ba su canja ba? Al'umma ba su canja ba? Da al'umma sun canja. Saboda haka nasiha ce kala biyu akan sauyi da gyara. Masu kuɗi, ku ji tsoron Allah, ku canja, ku kama hanya wajen raba zakkanku ta hanyar da ya dace. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, malamai su ji tsoron Allah akan kuɗin da suke karɓa. Idan baka cancanci cin zakka ba, ka je ka karɓi zakka ka ci, Allah zai tsine ma albarka. Wannan kenan. Akwai malamin da ya kai shi kan shi cire zakkan, ba cirewa ma yake yi ba in ta ɗauro, amma kuma idan aka cire aka bashi zai karɓa, saboda rashin tsoron Allah. Shin hukunce hukuncen musulunci da Allah ya saukar sai ce banda malamai akai? Banda malamai kenan ko me? So saboda haka wannan shine kiran da muke yi, kuma wannan shine gyaran da muke bukatan a yi. Idan ba a yi wannan gyaran ba, malamai matasa masu tasowa za a nakasa su, saboda waɗannan sun gama narkewa su kam, sai dai Allah ya kiyaye. Wanda aka narkar da su, an narkar da su. Wannan yana cikin manufar mu akan a yi gyara. Allah madaukakin sarki ya ba da ikon gyarawa. Saboda haka malam ya ce, e lokacin da kace yanzilu rabbuna, ya'ani yanzilu malakun minal mala'ika, sai suka ce wa mala'ika yana sauka. Wallahi ba mala'ika Allah yake nufi ba, Allah ne da kansa yake sauka. Kuma shi manzo Allah sai ya ce rabbuna, kuma ya ce mala'ika shine ubangijinmu kenan. Sharrin yan bid'a. Wa yuqalu lahu, sai ce halil maliku yaqul, shin mala'ika ya isa ya ce man yastaghfiruni, wa zai nemi gafara na? Mala'ika bai da wannan ikon. Man yas'alini, wa zai tambaye ni? Mala'ika ne zai ce kai ka tambaye mala'ika? Shi kanshi bawa ne, shi ma da'ufa talibu ne wal matlub. Mala'ika bai sai maka komi ba sai dai Allah. Hal min ta'ibin fa atubu ilai, mala'ika sai ce shi zai yafe maka? Bai isa ba. Hal haza yasjudu min al malaki, shin wannan zai faru daga wajen mala'ika? Aw yasjudu min rabbi rabbil maliki azza wajal, ko kuma zai sauka ne a wajen ubangijin mala'ika, mahalicin mala'ika? Dole sai dai akan mahalicin mala'ika. To wannan karatun shine matsalan da ake ciki, wadda da yawa daga cikin wasu jahilai ba su gane ba. Saboda haka aljawabu haza min rabbi jalla wa ala, amsan shine wanda daga wajen Allah yake. Falaysa almuradu yanzilu amrahu, baya cikin abin da Allah yake nufi cewa wai al'amarinsa zai sauka. Walaysa almuradu yanzilu malaku min mala'ika, kuma baya cikin nufin Allah cewa mala'ika ne zai sauka. Li'anna al'amra wal malaka la yaqulani hazihi al-maqala, domin al'amari da mala'ika ba su isa su faɗi wannan maganan ba, allati ja'at fil hadis, wanda ya zo a cikin hadisi, ba su isa ba. Ba wanda ya isa ya faɗi wannan sai Allah. Saboda haka ya ƴan uwa, mu san waye Allah, mu fahimci Allah Maɗaukakin sarki bayi kama da kowa. Huwa ilahuna, huwa ma'buduna, huwa alladhi yastahiqqu al-ibada. Shine mahaliccin mu, shine abun bautan mu, shine ya cancanta a bauta masa shi kadai. Idan baka gane wannan ba, za ka mutu mushriki, wallahi za ka mutu a zindiki. Yawa, in ka tashi roƙo, ka roƙi Allah. Duk abin da kake nema ka roƙi Allah. Ba laifi ka sa wani ya maka addu'a, amma kar ka dogara da shi. Kai ka tashi cikin dare, Allah na sauka sama da ɗaya, ka tashi ka yi addu'a da kanka. Kar ka kuskura malamin tsubu ya sa kanka a buhu. Baya so ka tashi cikin daren ka yi addu'an ne saboda me? Shi bayi da sana'a, da me zai ci? Me zai ci abinci da shi? Dole sai ya hana ka tashin tukunna, sai ce su suka san lokaci mafi tsada. Shi waye shi?
Ta iya yiwa baka sani ba mahala malamin ka fi shi daraja, bakinka ya fi shi, bakinka ya fi nashi tsarki. Saboda ka ya ƴan uwa, in mun tashi roƙo, mu roƙi Allah, mu maida al'amarin mu zuwa ga Allah, mu nema a wajen Allah. Ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah. In ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka ba mai baka. Ka yadda da wannan. In ka yadda da wannan ka huta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine bayanin da malam yayi, kuma insha Allah ta'ala a nan ya kamata mu dakata. In muka zo insha Allah ta'ala sati na gaba za mu tashi wa nazaran lidawrani shamsi hawla al-ard, dubi da mene juyin da duniya take yi, juyin da rana take yi a doron ƙasa. Wannan lokacin suna safiya ne, wayannan suna dare. To yaya za mu yi bayani akan yadda Allah yake sauka? Wannan karatu ne na gaba insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Mun tsaya a shafi na 47 kenan in Allah ya yarda, ƙarƙashin baiti na 11 wanda yake magana akan saukan Allah madaukakin sarki. Allah baya kama da kowa. Saboda haka yadda Allah ka yadda cewa shi ya halicce ka, baka tambaya akan ya aka yi aka halicce ka ba, kuma ya aka yi kai ƙasa ne, to ya aka yi yanzu idan ka shafa jikinka ƙasan baya sauka? To haka kuma kar ka je kana bincike akan me, akan cewa Allah yake sauka, ba ruwanka. Gashi kai ƙasa ne, Allah ne ya halicce mu daga ƙasa. Yawa, daga ƙasa da taɓo aka halicce mu. To amma shafa mu ga taɓon ya sauka yanzu. In ka soka taɓon ne zai fita ko jini? To ya aka yi ka koma jini? Ya aka yi ba taɓon? Yanzu in aka manna taɓon a jikinka zai zauna ya manu ya zamo kai? Eh, ka tambayi wannan? To baka gane hikiman da yake cikin haka ba, ka sanya aka yi Allah mai da kai haka ba, ko? To haka ba za ka gane yaya Allah Maɗaukakin sarki yake sauka ba, ba ruwanka. Yana sauka, yana sauka. Lokacin Asiya suna rana ne, ba ruwanka, baka sani ba. Lokacin suna dare ne, ba ruwanka, baka sani ba. A'a, Allah na sauka, Allah na sauka. Kuma kar mu matsa kanmu dole sai mun sani. In muka je lahira kana da tambaya, ka yi wa Allah tambaya idan ka shiga aljanna, tunda da mu ga Allah ranar tashin alƙiyama, ka ce masa ya Allah, a duniya kana sauka, ya Allah wani irin sauka kake yi tun daga mu yau a aljanna? Ha? Yawa, in kana da tambaya ka riƙa sai ka shiga aljanna, sai Allah madaukakin sarki ya baka amsa. An ji wannan? Mu kiyaye kanmu da Allah, mu kiyaye kanmu da Allah. Mu fa ba sa'o'in Allah ba ne. Allah ba a masa ganganci, ba a masa tambayoyin da aka ga dama, baya faɗan abu a ce a'a ba haka ba ne, baya faɗan abu a canja masa, baya faɗan abu a misalta masa. Allah ba a masa haka, ba a masa haka, ba kuma ya son haka. Mu kiyaye wannan. Wallahi mu yi hatara, mu yi hatara, mu yi hatara. Yawa, mu kiyaye kanmu. Yawa, ka bar yadda ka ji Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi komi da yadda yake, to ka bar shi haka, ka bar shi haka, sai ka huta. Allah Maɗaukakin sarki ya samu wani lafiya, Allah ya datar da mu, Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata haka. Abinda muka faɗa ya zamto da daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi Allah ya yafe mana. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana ilimi mai albarka mai amfani. Allah ka raba mana sharrin hasada. Allah madaukakin sarki ka ƙara mana tsoronka da takawa da kana'a da wadatan zuci. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Akwai sanarwa na karatu da za mu yi yau insha Allah ta'ala a nan masallaci da aka yi mata suna da Masjidu Dr. Idris Abdulaziz a nan Wayan Makafi. Daga jikin makarantar Wayan Makafi idan ka tawaka akwai wani ɗan hanya da aka shigar da titi haka ya shiga a cikinsa ya ƙare wajen bohol ɗin nan. To masallacin na ta nan wajen insha Allah ta'ala a wajen za a yi karatu ɗin. Za mu yi karatu tsakanin magariba da isha'i insha Allah ta'ala. Karatu mai taken manufar da'awar malaman sunna a jiya da yau. Insha Allah ta'ala yau za mu gabatar da karatu in Allah ya yarda. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah idan muka zo cikin bayanai za a ji bayanai yadda ya dace. Sai dai ni na ga mutane suna ta yawo da maganganu akan cewa an yi wakafi masallacin, an yi wakafi wa dakta. Bawan Allah da ya zo ya same ni wanda suka yi aikin masallacin, ni ban ji ya ce mun wakafi ba ne ba. Ya ce mun dai sun sa wa masallacin sunan wa? Sunan Dr. Idris Abdulaziz. Da Allah duk magana da mu dinga yaɗa shi, mu dinga yin bincike. Mu dinga yin bincike. Duk abin da baka da ilimi akai, wala taqfu ma laysa laka bi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana mas'ula. Ya duk abin da baka da ilimi akan sa kai shiru yafi, bai da wani amfani ka dinga yada labarin da baka san tushen sa ba. Shine kai bincike akai tukunna.
So tunda su masu masallaci ba su ce sun yi waƙafin masallaci wa Dr. Idris ba, waƙafin masallaci daban, sanya suna wa masallaci daban. Ku gane wannan magana. Yawa. A'a, sun gina masallacinsu, sun sa wa masallacin sunan dakta domin Allah maɗaukakin sarki ya kai masa ladan duk lokacin da aka yi sallah a ciki. Wannan daban. Waƙafi kuma an tattara ne an ba ku ƙarƙashin al'amuranku da komi ku da ku gudana. Wanda ba haka ba ne tsarin ba. Ban yi tsammanin tsarin su akan haka yake ba. So saboda haka gaskiya ya kamata idan za mu yi rubutu ko za mu yi magana, dan Allah mu dinga faɗan inda ilimin mu ya tsaya. Abinda baka gane ba, ka yi bincike akai ko ka yi tambaya. Wannan yana da kyau. In ba haka ba, za mu dinga ɗaukan maganganu muna rawwaja su, muna mai da wani abu wanda zai zo ya haifar da fitina ko ƙananun maganganu wanda suke ba su da amfani. So da Allah mu dinga tsayuwa kan abin da ilimin mu ya tabbatar mana. An ji wannan? Yawa. Duk abin da kake rubutawa, ka sani Allah zai tambaye ka akai. Rubutun da kake a Facebook, rubutun da kake a Twitter, Allah zai ma tambaya akai, kuma zaka kare a gaban Allah. Dole zaka kare wannan. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadullu alayha. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Saboda haka duk abin da baka san shi ba, dan Allah ka dinga bincike akai. Zaka yi rubutu a Facebook, yi bincike akan abin da baka sani ba. A ƙara ma ilimi akai kafin ka yi bayani. Yawa. Mutum ya zo yana rubutu kan abin da baka san shi ba, baka yi bincike akai ba, baka sanya abin ya faru ba, baka sani ba. So saboda haka dan Allah mu daina yin maganganu kan abin da ba mu da ilimi akan sa. Mu yi bincike. In ka ji abu, ka yi bincike tukuna kafin ka daura. Allah ya sa mu wanye lafiya. Insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Allah ya kai mu in Allah ya yarda. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Allahumma bika nuqatilu bika nusawil wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka da sunayenka ɗaukaka, da sunayenka tsarkaka, da kuma siffofinka madaukaka. Akwai ɗan uwanmu Malam Yusuf Ismail wa'anda 'yan ɗariƙa suka sa aka tsare shi. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya masa mafita. Allah ya masa mafita. Allah ya masa mafita. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan zalunci da ake mana a jihar Bauchi. Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen wannan zalunci. Allah madaukakin sarki ya gwada musu ikonsa. Allah ya gwada, Allah ya kaskantar da su. Allah ya kunyata su. Allah madaukakin sarki ka fitar da shi cikin aminci. Allah madaukakin sarki ka masa mafita. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, amin.